Suleiman. Dakta, ka san yanayin tattalin arziki yadda yake ciki, kuma ka ce gwamnati kaso 5 ne zai mika hannunsa a cikin wannan. Yanda 'yan kasuwa suke tangal-tangal da tattalin arziki, rashin kuɗi, kuka ko ina, ta yaya kake ganin za a cimma wannan nasarar na kowa ya mika hannun jarinsa a ciki?
To, alhamdulillah, akwai tambayar da kai Dr. Suleiman. Bari in gina magana na a kansa. Me yasa a yanzu? Wato idan ka cire siyasa, a je siyasa ma a gefe.
Ba damuwa.
Wato sai ka duba shi shugaban kasa tun da ya zo da gwamnatinsa, ƙoƙari suke yi su ɗora tattalin arzikin Najeriya akan foundation, daga masu ƙarfi. To wannan lokaci ne da duk wani ɗan Najeriya, a daina ma batun siyasa, mun shiga abin da batu da ke kira recession, kuma mun fita. Mun ta ma yanzu wurin wata 10 kenan daga fitanmu daga karyewan tattalin arziki na ƙasa, wanda
an fara hangen
an fara hangen haske. Na ba wai mu muke faɗi ba, su waɗanda dama suke ƙidaya, su suke da mizanin gwada ƙarfin tattalin arziki, su gaya mana mun karye ko ba mu karye ba. Su suka gaya mana cewa tattalin arzikinmu ya haɓaka. Abubuwan da ke nuna duk abun da ke nuna ƙarfin tattalin arziki cikin gida da waje, alamu sun nuna akwai haske. To shi yasa aka zaɓi daidai wannan lokaci sai aka yi, domin an san cewa lallai jirgin sama ba na talaka ne gaba ɗaya ba. To amma yanzu an kai matsayin da bayan talakan da mai halin akwai wani a tsakiya wanda za a iya. To kaga wannan shine ɗaya daga cikin hujja na fito da abun a wannan lokaci.
To maganan saka hannun jari.
Masha Allah, hannun jari, wato abin da ya sa kaga gwamnati ta sa kashi 5 a ciki, domin kar ta ba wa kanta ƙarfi na yin mulki, dubi da abin da ya faru baya.
Wanda ko shi mulkin yanzu ya tafi, abin ya zama yana nan.
Yawwara, wanda kaga ko da shi ya tafi, wata gwamnatin ta zo ba ta da ikon fadawa ciki bare ta yi lalata, bare a samu wani shafeffe da mai a bashi riko yayi abin da ya ga dama.
Bari in dawo wajen Dr. Suleiman. Dr. Suleiman, me yasa aka cire jihar Kano daga cikin tashoshin sauka da tashi na jirgin?
To, alhamdulillah, gaskiya wannan bayani da muka ji kwanan nan, a gurguje, yani mun fuskanci abin ta manufa daban, wanda muna tunanin cewa an ce gwaji za a yi. So amma kuma duba da yadda yanayin al'amuran suke tafiya, Kano International Airport, ko ni in ce ni daga jihar Kano na fito, kaga dole tunda region ina ne, dole in dan ba da wannan a wajen. So kuma shi ma minista
Ba ma wannan ba, akwai kamfanoni da yawa a Kano, kuma fita a Kano kowa ya sani, duk minti kaza jirgi na fita.
Yawwa, to alhamdulillah. So shi sa anan nake kira da shi kansa minista da idan da akwai yiwuwar a sake duba wannan yani schedule ɗin, saboda abu ne wanda za a iya canza shi. Menene? So da Kano an san ce ita ce center of commerce inda ake yin yanayin harkar kasuwanci. Yan arewacin Najeriya, daga arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa maso Yau jamhuriyar Nijar makotanmu suna zuwa Kano, suna tashi da wannan.
Hatta ne jamhuriyar Nijar.
So gaskiya cire Kano daga yawa, kuma cire Kano daga cikin wannan abin, gaskiya bana tunanin zai, yani kamfanin nan bana tunanin wai zai wani haɓaka ba, wai bana tunanin zai haɓaka ba, amma a sake yi wa duba Kano, saboda waje ne da yake da yawan ɗimbin 'yan kasuwa, mafi akasari kuma mutane suna sauka da tashi a nan. Wannan cire shin gaskiya zai dan iya kawo kamfanin wannan.